Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Raliya kam an ɗaga mata ƙafa, amma har yanzu tana tsare hannun sojoji. Mahaifiyarta ta yi zarya har ta gore, amma ko ganinta sun hana ta ta yi. Yayanta dai da yake mutum ne na kirki wanda kullum yake tsaya kai da fata akan ya samu Raliya ta gyaru, amma ina, Kande ba ta barin ya yi mata hukunci. Da ya fara yi mata faɗa za ta yo cikinsa da masifa. Dole ya fita ya bar musu gidan. Shi yasa ko ya ga ta yi abu in a gaban Kande ne to baya tanƙawa, amma muddin ya samu ta fita, ai ko Raliya sai ta sha jibga. Amma fa shi ko ranar kowa sai ya ji su a maƙota saboda ruwan bala'i da take yi. Shi yasa ma in wata rana in har ya san ya jibgi Raliya to baya dawowa gida, sai dai yayi kwanciyarsa a ɗakin abokai. Ko ranar da aka tafi da Raliya har wajen buga-bugar shi ya ji labarin abin da yake faruwa. A ɗari ya dawo gida, ko da ya zo ya iske Kande tana biyar mutane da ice, shi ma yana cikin ayarin masu gudun don ya ji tsoro sosai ganin halin da ya ganta. Shi yasa har safiya ta waye bai je gidan ba saboda yana tsoron ya dawo ta huce haushi a kansa. Ta yi ta zura ido ya shigo ta faɗa masa ko ta ji sanyi, amma shiru bai zo ba. Shi yasa da ta ji motsin shigowa sai ta zura ido ta gani in shi ne, sai dai ta hango munafukan maƙotanta a cewar ta munafunci ke kawo su don su ji abin da za ta faɗa su je su yayata. Ai kuwa duk wanda za ta shigo har ta fita ba za ta ga fuskar ta ba. Ai kuwa safiya tana wayewa sai gashi ya zo da ɗari-ɗari ya shigo, sai da ya ga ba alamun wata masifa da za ta yi masa sannan ne ya saki jikinsa suna magana abin yi. A tare suka fito neman inda za su samu ganin Raliya, da ƙyar suka sami tabbacin inda take. Sun yi sun yi su ganta amma ina, ba su samu dama ba. Ba su samu dama ba sai da su Alhaji Hamza suka zo ne yayan Raliya ya je yana kuka, ita ma Kande dole ba don ta so ba ta durƙusa ya bada haƙuri kacal watsal aka samu aka shawo kan Sadauki ya amince su ganta. Lokacin ne Jimsi ya kira wayar Sadauki akan kuɗi da yake so a ba su, sai aka fita iskan kes ɗin Raliya aka koma processing ɗin yadda za a yi a cafko Jimsi. Raliya ganin mahaifiyarta ta fara kuka, mahaifiyarta ma kukan ta fashe da cikin tashin hankali ganin yadda fuskar Raliya ta sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Kande ta roƙi alfarma don Allah a bata ta je da ita ta gasa mata jiki, don gaba ɗaya Raliya jikinta tambul ɗin buloli ne, fuskarta kumbure saboda maruka da ta sha. Aka amince ta tafi da ita, amma fa duk lokacin da aka neme ta za ta kawo ta, in ba haka ba ita ce madadinta. Ta ce eh, ta ji ta gani, sannan aka bata. Jiki yana rawa suka bar wurin. Suna zuwa gida Kande ta fara haɗa ya nasu ya nasu suka ƙulle kaya sai tasha. Yayan Raliya yana tambayar ina za su je yanzu da rana tsaka. Kande ta ce idan ba zai zo ba ya koma, in aka zo neman su ba a gansu ba sai a je da shi madadin su. Ai ko da ya tuna fuskokin sojojin nan tare da zungura-zunguran bindigogin su, ba shiri ya ɗale mota, daman saura mutum huɗu ana samun cikon ɗaya, suka yi bankwana da garin na Sokoto. Nura kuwa yana nan kwance yana bacci, wani dattijo ya zo kusa da shi ya girgiza shi. Da sauri Nura ya buɗe idon shi tare da sauke kallon shi a fuskar tsohon. Me ya tuna kuma sai gashi ya zabura ta tsohon ya kalle shi ya ce, "Kwantar da hankalinka yaro. Ta nan na wuce gona tun safe na ganka kana bacci, yanzu ma na dawo ne na ganka har yanzu baccin kake, shine na zo na ji ko lafiya." Nan take Nura a take ya tuna da tashin hankalin da yake ciki, ba shiri ya fashe da kuka. Hankalin tsohon ya tashi ya kalle shi sama da ƙasa, ya ladabci akwai alamun firgici a tare da shi. Nan take ya ji tausayin shi ya kama shi ya ce da shi, "Daina kuka ka ji. Idan har ka aminta ba zan cutar da kai ba to ka zo mu je in kai ka gidana ka ci abinci, don na san akwai yunwa a tare da kai duba da yadda kake bacci tun safe har yanzu." Ai kuwa Nura nan take ya ji hankalin shi ya kwanta da tsohon. Ganin ƙatuwar tasbaha a hannun shi sannan ga tambarin sallah a maƙale a goshin shi. Rankai-rankai ya bi tsohon har zuwa ɗan madaidaicin gidan shi, kai tsaye ya kai shi cikin shigifar farko.
Ta gidan ya ce ya jira shi. Minti 2 sai gashi ya fito da tabarma yana ƙoƙarin shimfiɗawa ne Nura ya yi saurin karɓa a hannun shi cikin ladabi ya shimfiɗa ya zauna. Tsohon ya shiga gida sai gashi ya fito hannun shi ɗauke da wata langa mai kyau ya ajiye masa ya ce ya ci. Ka nutsu ka ci, bara in sa Indo ta kawo maka ruwan sha. Cikin ladabi Nura ya ce, na godiya nake baba, Allah ya ƙara rufe asiri. Tsohon ya ce amin tare da shigewa cikin gidan. Nura ya buɗe langar sai ga wani ƙamshi ya buge hancinsa. Da sauri ya ƙara kallon abin da yake cikin kwanon, ai kuwa sai ganin dambun gero ya sha man gyaɗa soyayya. Cikin ɗari-ɗari ya fara yin lomar ɗaya. Ba shiri wani ɗanɗano ya ziyarci harshen shi. Ai kuwa sai ga kunnuwan shi sun fara kaɗawa, sai afka loma yake. Sai ya ciko hannu ya afka ya cika bakin shi fam da dambu sai ga Indo ta yi sallama. Ba shiri ya zaro ido yana kallon ta don kuwa ba da bakin da zai amsa sallamar. Ya rasa yadda zai, shin dawowa da shi zai koko haɗiyewa ne zai. Ai kuwa sai gashi ya fara ƙoƙarin haɗiye shi da ƙarfin tsiya, ido sun yi ja. Sai gashi da sarƙewa ya fara maida numfashi sama-sama tare da yin tari. Da sauri Indo ta zo kusa da shi ta fara bashi ruwa a baki tana faɗin, sannu ka ji sannu, saurin me kake yi, ko kana gudun wani ya zo ya gani ya ce ka rage masa ne? Ta ƙare maganar tare da dafa bakinta ta so ta yi dariya. Da sauri Nura ya karɓi ruwan a hannu, ya karɓi ruwan yana sha yana hararar ta. Ai kuwa Indo me za ta yi in ba dariya ba? Da saurin ta shige gida tana dariya. Innanta ta bi ta da kallo ta ce, ke lafiyar ki? Indo tana dariya ta ce, baƙon ne ya ce in kawo mishi fura in akwai. Indo ta ce, ko da ke kika ce? Indo ta ce, ko da ke kika ce? Indo ta ce, inna shine fa ya ce a kawo mashi in akwai, in babu amma tunda in akwai amma tunda babu bara in je in masa bayani in bashi haƙuri. Ta ƙara magana tare da juyawa za ta koma. Cikin sauri Inna ta ce, ke dai wace irin yarinya ce? Yanzu don Allah sai ki je ki ce babu, to ni ba za a haka da ni ba. Je ki ki ɗauko kofi ki zuba ki kai masa. Da sauri ta je ta ɗebo cikin farin ciki ta kai masa. Ko da ta je ya tara dambun nan tas ta ajiye masa, ta je ta laɓe a jikin sauro na biyu ta leƙo da kanta tana kallon shi. Ya ɗauki kofin furar ya ɗaga kofi ya kwankwaɗa, sai kwankwaɗa yake yi sai da ya shanye sannan ya dire kofin. Ba shiri Indo ta tuntsire da dariya ta ce, kwankwaɗa koɗi kwanɗau, ka shanye furar nan, ka shanye furar ka zuƙau. Baki a sake Nura ya bi ta da kallo. Ya tuno irin zuƙa da ya yi wa furar, ba shiri shi ma ya fara dariyar kansa. Sai can ya tuna halin da yake ciki, da sauri ya gimtse dariyar. Indo ganin ba wasa a fuskarsa ta zo ta kwashe kayan ta fara tafiya tana waige ta ce, a ƙaro maka furar? Nura ya ce alhamdulillahi. Indo ta shige gida tana ɓoye dariyarta sai ga ta ta ci karo da tsohon. Ya kalle ta ya ce, ke da wa dariya, ke da wa ke wa dariya? Indo ta nutsu ta tare da cewa ba kowa Baffa. Tsoho mai suna Baffa ya girgiza kanshi tare da wucewa. Nura yana ganin shi ya gyara zama. Bayan tsohon ya zauna ya fara yi masa godiya. Tsohon ya ce, ba komai, amma ina son in tambaye ka, shin me ya kawo ka garinmu? Don ga dukkan alamu kai ba ɗan ƙauyen nan ba ne. Nura ya sauke ajiyar zuciya nan take ya ji hankalin shi ya kwanta da tsohon, zuciyar shi ta karaya. Ya fara hawaye da cewa tsohon, mahaifiyata ce ba ta da lafiya, ta daɗe kwance tana jinya. Aka ce sai an yi mata aiki, to kasancewar ba mu da kuɗin aiki na asibiti suka ba mu wani magani a dinga bata shi har in an ci sa'a ciwon zai tafi. Daga nan a hankali har a neme shi a rasa. In kuma bai tafi ba to dole sai mun nemo kuɗi an yi mata aiki. Gashi babanmu ya rasu, an bar min ƙanne mata biyu da yayata ɗaya da take aure, ita ce take ɗan samo wani abu take tallafa mana saboda mijinta mai ƙaramin ƙarfi ne da shi. Sai ni in na samu wani aiki ya faɗo min sai in je in siyo In samu abin da za mu ci har in siyo wa mahaifiyata maganin da su. Ana cikin haka ciwo kullum sai gaba-gaba yake yi. Muka koma asibiti, likitoci suka ce dole sai an yi mata aiki an raba ta da ciwon ko za ta samu lafiya. 60,000 ne kuɗin aikin. Hankalinmu ya tashi. Yayata ta sayar da 'yan kayan ɗakinta, duka kuɗin iyakacinsu 25,000 ne. Na je wajen 'yan uwan babanmu, ba wanda ya kalle ni balle ya taimaka min. Dangin mahaifiyata dama can ba wani ƙarfi ne da su ba, amma duk da haka an haɗa mana 10,000. Na yanke shawarar in je in dinga yin 'yar buga-buga ko Allah zai sa in samu cikon 25,000 ɗin da nake nema. Aiki duk inda na je ba sa kwana 3, duk inda na je aiki ba zai wuce na 500 ba. Wani ma dan takaici sai ya ce na biyo shi bashi. Sau huɗu ina yi wa wani Alhaji aiki, amma kullum na je da niyyar amsar kuɗin sai ya rufe ni da faɗa, ya ce ya san da kuɗin ba sai na matsa masa ba. Bacin lokacin da ma idan na tashi da wuri a ƙasa nake zuwa wurin, don ko ranar ma da ƙafa na je, na ji haushi na ce na daina aikin, don haka dole sai an bani kuɗina. Alhajin ya ciro wasu rafa-rafa na kuɗaɗe a aljihunsa ya ce mun kuɗi ga kuɗi nan, ƙarfi ne in zo in ƙwata ga su. Cikin fushi na ce na bar sa da Allah ya ƙwatar min. Ni dai ba ni da iko. A juyace na fito wurin ina tafe ina tsinewa wasu masu kuɗin da basa tausayin talakawa. Kwatsam sai ga wani abokina cikin mota yana ƙoƙarin yin fakin a gefena. Bayan ya fito ne yake ce min ya je nema na gida, aka ce ina wurin aiki, shine aka faɗa masa ya biyo ni. Ya ga fuska na cikin damuwa, shine ya tambaye ni, yake tambaya ta lafiya. Na yi masa bayanin halin da nake ciki, yace share da shi banza, muyi abin da za mu samu kuɗi. Na zo da abin da za mu samu kuɗi, cikin sati za mu fita a jerin talakawa. Ai kuwa cikin zaƙuwa na tambaye shi, yake yi min bayanin wata amarya ce za mu yi garkuwa da ita, wanda zai aure ta mai kuɗi ne da shi sosai. Har na ji tsoron al'amarin, amma sai abokin nawa ya tunatar da ni halin ciwon mahaifiyarta da take ciki. Ba wani tunanin me zai je ya dawo, na aminta muka je muka ɗauke ta. Daga nan ya kwashe komai ya faɗa wa tsohon. Ai kuwa cikin kaɗuwa tsohon ya ɗago kai ya kalle shi. Cikin ban tausayi tsohon ya ce, "Subhanallahi, lalle ka shiga tashin hankali. To yanzu an tafi da abokin naka kenan?" Nura ya tabbatar masa da ya ga motocin sojoji da mijin yarinyar sun yi gidan da suka ajiye ta, kuma yana da yaƙinin an kama Jimsi, don kuwa ko da ya baro shi bacci yake yi. Tsohon cikin tausayi ya yi ta ma Nura nasiha da gargaɗi akan biye wa miyagun abokai. Sannan ya tambaye shi ko zai koma gida ya dubo lafiyar mahaifiyarsa ya dawo ko kuwa. Nura ya nuna shi tsoron zuwa yake kar a kama shi. Tsohon ya ce ya kwantar da hankalinsa, zai ba shi wurin zama har lokacin da abin zai lafa. Sannan ya ce da Nura ya yi masa kwatancen gidan nasu, shi zai je ya dubo mahaifiyar tashi, kuma ya ba su baki kada su ɗaga hankalinsu akan rashin ganin shi na kwana 2 da ba su yi ba. Ai kuwa Nura ya ji daɗi, sai faman godiya yake yi ma Baffa, ya ce ai ɗa na kowa ne. Sannan ya ƙara tambayar Nura kuɗin da ya ce an samu suna wurin wa. Nura ya ce suna ɗakina a cikin aljihun wani tsohon wando na, na ɗaga ƙarƙashin katifata na saka. Tsohon ya ce insha Allahu gobe zan je garin, ka kwantar da hankalinka, mahaifiyarka za ta ji sauƙi insha Allahu. Ai kuwa haka aka yi, safiya tana wayewa ya yi tsinke sai cikin garin Sokoto. Da tambaya har ya gano gidan su Nura, ya yi ma mahaifiyar shi da bayani da cewa kada ta tada hankalinta, Nura ya samu aiki mai kauri kuma masu aikin ba za su lamunta masa ya zo ba sai sun ƙare aikin gaba ɗaya, shi yasa bai samu zuwa ba, amma ga cikon kuɗin aikin da za a yi. Nan ya ba da a kawo, sauran kuɗi suna cikin aljihun wandon shi ɗakin shi ƙarƙashin katifarsa. Ai kuwa haka aka yi, ƙanwar shi ta je ta ɗauko su, murna sosai mahaifiyar ta yi tare da sanya wa Nura albarka.
Da yi masa addu'a akan Allah ya tsare mata shi kuma ya ƙara taimakon shi a cikin al'amuransa. Da taimakon Baffa aka kai mahaifiyar Nura asibiti, aka damƙa komai a hannun mijin yayar Nura, sannan ya dawo ya kawo ya ɗauko 10,000 daban ya ce da ƙannen Nura su riƙe ko da wani abu zai taso bayan ba wani a kusa. Ai kuwa sai addu'a suke ta yi masa tare da jin daɗin wannan taimako da ya yi musu. Ya ce ba komai, ai yi wa kai ne. Insha Allah bayan kwana 2 zai dawo ya gansu. Ya yi musu fatar Allah ya bata lafiya sannan ya baro asibitin. A ɓangaren Sadauki kuwa da shi aka yi wa su Baffa rakiya har bakin motarsu. Aliyu ya kalli Sadauki cikin dariya ya ce, wai kai da gaske ba za ka zo mu tafi ba? Sadauki ya murmushi ya ce, ban fa son sa ido malam, lokacin da na zo ma ka sani. Dukansu suka yi dariya. Alhaji Hamza ya ce, ƙyale shi son, yi zaman ka ƙafarka ƙafar amaryarka. Gaba ɗaya aka saka dariya. A haka dai suka rabu cikin farin ciki da kewar juna. Tsohuwa da Sadauki sai baiwa mutane dariya suke yi. Hafsat dai iyakacinta murmushi saboda ita izuwa lokacin har ta fara jin ɗan ƙarfi a jikinta saboda ruwa da aka ƙara ake ta zuƙa mata. Abinci kam iyakacinta ruwan tea don bata jin daɗin komai a bakinta, har wani ɗaci-ɗaci bakinta yake yi. Har dare suna asibitin, sai lokacin ne Alhaji Magaji ya ce da Sadauki ya zo a kai shi masauki ya kwanta. Ba shiri ya zaro ido tare da maraicewa alamun son nuna baya son tafiya. Alhaji ya yi murmushi ya ce, idan kuma ba damuwa za ka iya kwana a nan shikenan. Sadauki cikin sauri ya ce, zan iya, kowa ya je gida ya kwanta, ni zan yi kwana da ita. Alhaji ya yi dariya ya ce, to kun ji umarnin mijin Hafsat, don haka kowa ya san na yi. Yana ƙare maganar ya fara tafiya. Ai kuwa kowa sai dariya yake yi don ‘Yar tsohuwa ta tuɓure fuska, ta tuɓure ita a nan za ta kwana. Da ƙyar aka lallashe ta aka bar ƙanwar su Alhaji mai suna Larai don ta zauna a nan. Sadauki dai bai ji daɗi ba don shi dai ya so a bar shi da Hafsarsa su yi ta hirar ma'aurata, amma ba yadda ya iya, dole ya ba zuciyar shi haƙuri don kada a gano shi. Daga nan kowa ya yi musu sallama suka tafi suna yi wa juna sai da safe. Ita kuwa Larai bayan tafiyar salin alin ta yi ficewarta tana fira da wasu mata da suke zaman jinya. Sadauki kam ganin shi na yi ya matso da kujerar robar da ke gaban gadon gab da gadon na Hafsat. Ita kuwa tana zaune bayanta jingine da gadon da taimakon filo da aka saka mata a bayanta ta jingina. Hannunta ɗaya saƙale da ƙarin ruwa da aka mata. Sadauki ya riƙo ɗayan hannun ya kai bakin shi ya sumbata. Ba shiri Hafsat ta zabura don jin abin har cikin ƙwaƙwalwarta. Da sauri ta runtse idonta saboda ba ƙaramar kunya ta ji ba. Sadauki kam ko a jikinsa, yana riƙe da hannun yana mata yana kallon ta ya ce, Alhamdulillahi, na gode wa Allah da ya gwada min na mallake ki, wadda nake kwana ina begenta, wanda nake raya dare wajen kai wa Allah kukana akan Allah ya sa rabona ce. Sai gashi kwatsam ina murnar zuwa lokacin wasu wawaye suka so su kai ni barzahu ba tare da na tantance ba. Rashin ki a wurina Hafsat tamkar rasa rayuwata ne, don tabbas ko da lokacina bai yi ba to ina mai sanar da ke zan ƙare rayuwata ce cikin ƙunci da baƙin ciki na rasa ki da na yi. Na rashin ki a wurina zai sa na ƙara yarda da cewa ashe ni maraya ne. Ina son ki Hafsat, ina ƙaunar ki fiye da yadda uwa take son ɗanta. Don Allah ki so ni ko da rabin son da nake miki ne, hakan zai sa in yarda ni mai sa'a ne. Hafsat kam tun da ya fara maganar wasu hawayen da bata san ko na menene ba suka tsiraro mata a fuska. Sai shashshaƙar ƙoƙonta ya ji. Da sauri ya buɗe idanunsa da suka yi ja saboda tsantsar ƙaunar da yake mata. A hankali ya ce, me abin kukan Hafsat? Shin ko baki ji daɗin Allah ya cika mana wannan burin namu ba na zaman mu ma'aurata ni da ke? Kar fa ki manta abin da muke dako ne sai gashi Allah ya kawo mu Shi kusa kafin lokacin da muka ɗebar wa kanmu ya cika. Don haka godiya za ki yi wa Allah ba kuka ba, don ya yi mana gatan da ba mu isa mu yi wa kanmu shi ba. Hafsat ta ƙara fashewa da wani kuka ta ce, yanzu a ƙaddara waɗanda suka yi sace ni sun yi raping ɗina, za ka iya aure na a matsayin da nake ciki? Sadauki ya yi murmushi ya ce, da ni da ke tamkar maliya ne da take kinƙoso. Da ni da ke idan har suka haɗe to babu rabewa. Da ni da ke tamkar sadaki ne da shaidu. Kin ga kuwa sam aure ba zai yiwu da ɗaya ba. Ni da ke tamkar kifi ne wajen ruwa, ba a da tabbas idan ko zai ƙara kwana. Ni da ke tamkar mota ce da babu mai, kin ga ko motsi ba zai yi ba. Ni da ke tamkar manomi ne da ba fartanya, ban san abin da zai je yi a gona ba. Ni da ke tamkar wasiƙa ne wanda ya yi ta bai rubuta sunan shi ba. Ni da ke tamkar bulo ne da siminti, kin ga ko ba zai yiwu a yi gini da shi ba. Ni da ke tamkar alƙalami ne da tawada. Alƙalami ne ba tawada, kin ga ko ba zai yi rubutu ba. Ni da ke ni fa ban san rashin ki kamar yadda yaro bai san famfa ba. Saboda haka ki ma daina kawo misalai waɗanda sam mai hankali ba zai ɗauka ba. Ba shiri Hafsat ta ƙwace da kuka, cikin kukan ta jawo hannunsa da yake riƙe da nata ta kai saitin zuciyarta ta aza hannun cikin jarumta ta ce, duk wani bugu da ka ji a zuciyata tana yi, to tana tafiya ne tare da linƙayar sonka a cikinta. Na yadda da son da kake yi mun nawa. Na tabbata cewa na yi sa'ar samun masoyi irinka. Da gaske ka ci sunanka Sadauki, don kuwa duk macen da ta same ka dole ne ta yi godiya ga Allah Ubangiji, domin kuwa ya ba ta ɗaya tamkar ta miliyon. Na yarda da cewa tabbas kai mijin marainiya ce, domin za ka zamo mata uwa uba har da dangi gaba ɗaya. Na gode wa Allah da waɗancan azzalumai ba su yi sa'ar raba ni da abin da nake yi wa mijina tanadi ba. Ta ƙare maganar tare da zubowar wasu hawaye masu zafi ta ƙara da cewa, alkhairin Allah ya kai maka a duk inda kake, duk da da kai aka sace ni amma na yafe maka saboda ka ceci rayuwata daga rugujewar da ta so yi hannun azzalumi mara imani. Idanunta a rufe take furta waɗannan kalamai, hawaye sai zubowa suke a kan fuskarta. Sadauki ya bi ta da kallo cikin nazarin maganganunta ya gano a cikin waɗanda suka sace ta to wato ɗaya ya so ya yi ma gonar shi ratse, ɗaya kuma ya ceci rayuwarta akan hakan. Cikin mutuwar jiki ya ce, Jimsi ne ya so yi miki mugunta ko? Hafsat ta ɗaga kanta ta ce, haka na ji ɗayan ya kira sunansa. Sadauki ya furzar da wani iska mai zafi a bakinsa ya ce, ɗayan fa meye sunan shi? Hafsat ta yi hanzarin faɗin Nura na ji Jimsin yana ambato lokacin da faɗa ta kaure a tsakaninsu. Sadauki ya sauke ajiyar zuciya ya ce, shi Nuran taimakon me ya yi miki? Ai kuwa Hafsat ta yi masa bayanin iya abin da ta sani. Sadauki ya dukar da kanshi tsawon minti 2 sannan ya ɗago kanshi ya ce, to amma me yasa da muka je ba mu same shi a gidan ba, tsageran kawai muka iske? Hafsat ta ce, maybe da ya ajiye ni ne akan titi ya yi tafiyar shi, don an ce Yaya Abdulmalik a gefen titi ya same ni a kwance. Sadauki ya kalle ta da kyau ya ce, shi ma Nuran ai ya yi laifi, don ya taimake ki sai ya ajiye ki a gefen titi, an fa mota ta ƙwace ta yo kanki fa, ko kuma wani abun cutarwa ya same ki a gurin fa, me zai ce da mutane in gaskiya ta fito? Hafsat ta ƙare sautin kuka ta ce, komai dai meye ya taimake ni, kuma don Allah ya tsare na faɗa hannun ɗan uwa, don haka na yafe masa, don Allah kai ma ka yafe masa, ko da an gano shi ba za ka yi masa komai ba. Sadauki ya ce, impossible, ai da shi aka haɗa kai wajen jefa mu shiga uku, ko da ba a yi masa komai ba Allah ba zai yafe musu ba. Ba zai yafe musu saka rayuka da yawa da suka yi cikin ƙunci ba. Don haka wajibi ne gobe Idan mun koma Sokoto in je wajen wancan ɗan iskan ya gaya min inda yake mu je mu kamo shi. Nura maza bisa kanka. Hafsat ta maraice fuska ta ce, "Please nawa, forgive him." Sadauki ya harare ta tare da ciro wani handkerchief a aljihun shi ya zo wajenta ya ce, "Hawayen amarya fa ba a son suna zuba." Ya ƙare maganar tare da dafa kanta ya fara share mata hawayen da suka yi dage-dage a fuskar Hafsat. Ta ɗago kai ta kai kallonta gare shi. Ta zumburo baki tare da hararar shi. Ai kuwa ba shiri Hafsat ta ji saukar harshen shi cikin bakinta. Ai kuwa ba shiri ta ɗago hannunta da aka yi mata ƙarin ruwa da shi cikin ƴar ƙara ta fara ture shi da hannun ɗaya, amma ko gizar Sadauki bai yi ba. Ita ko sai mutsu-mutsu take yi da kanta. Suna cikin wannan hali ai kuwa sai jin ƙarar buɗe ƙofa suka yi, da sauri ya sake ta. Ai kuwa sai ga ta ta yi ƴar ƙara ta ce, "Wash hannuna." Ai kuwa da sauri Larai ta matso wurin Hafsat don ganin ta lura ta ɓamɓare jini yana zuba a hannunta. Da sauri ta fita ba shiri Sadauki ya ƙarasa cire ruwan tare da ɗauko wani auduga da ke wurin ajiye a gefe wurin da ke ajiye dafa wajen. Hafsat sai gintse baki take yi alamar zafi, sai ga Larai da wata nurse sun shigo. Nurse ɗin tana ƙoƙarin maida mata ruwan ɗayan hannun. Sadauki ya ce a barta ta huta haka nan. Nurse ɗin ta ce gara a saka mata don saura gora biyu kafin safiya su ƙare, tunda an ce sallamar ta za a yi da safe. Ba don Sadauki ya so ba haka aka ƙara maƙala mata ƙarin ruwan a ɗaya hannun suka fita. Hafsat tana hararar shi ta ce, "Ai duk kai ka jawo min." Sadauki ya yi dariya ya ce, Na dai ji tun da na more, shikenan gobe ma sai ki ƙara tura min baki.